Ibadihi salihin, ga bayansa managarta, bi mana bayi na ƙwarai, min sa'adati fi dunya wal akhirah, cewa lalle za su samu arzikin duniya kuma za su samu arzikin lafiya. Sannan kuma Ubangiji Allah subhanahu wataala zai gadar musu da gidan aljanna. Saboda haka Allah ta'ala yake cewa wala kad katabna fi zabur. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce hakika mun rubuta cikin littafi. Duk littafin da aka saukar daga sama, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce rubuce yake a cikin su. Haka za Zabura ta Annabi Dawud, Ubangiji ya ce ya rubuta, ya kaddara cewa lalle wannan aljanna. Wannan shine zance ne fi inganci game da wannan al'amar. Wasu sashi suna cewa gidan duniya, amma Imam al-Qurtubi yake cewa idan aka ce Allah ta'ala yakan ba da gidan duniya wa salihai, ya ce to sai a duba ga kuma ba iya salihai ne suke mallake da gidan duniya. Saboda haka ya ce a nan al'ard ana nufin wato aljanna. Ubangiji ya ce min ba da zikir, ba wai iya Alqur'ani ba, kafin Alqur'ani mun faɗa cikin littattafin baya annal arda, cewa ita wannan gidan aljanna, yarisuha ibadiyas salihun. Ubangiji yake cewa bayi managarta su ne masu gaji. Wannan kamar wani bishara ce Allah subhanahu wataala yake yi wa masu imani da cewa da gidan duniya da gidan lahira duk za su same shi. Shi yasa sashi suke cewa wannan abin da Allah ya faɗa arzikin duniya ne da kuma arzikin lahira, saboda siyakin ayoyi da yawa sun yi bayanin cewa akiba mai kyau, akiba kuma managarci yana gurin waɗanda suke masu takawa ne. Masalan nan da yake cewa innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi, sai ya ce
الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
Yanzu ana Allah subhanahu wataala yake ƙara tabbatar mana da cewa lalle akiba mai kyawu tana gurin masu takawa ne. Ubangiji ya ce innal arda lillahi, lalle kasa gaba ɗaya mallakin Allah. Saboda haka duniya mallakin Allah, aljanna ita ma mallaki ne na Allah subhanahu wataala. Saboda haka zai iya zaunar da ita, ya bayar da ita ga bayansa wanda ya so cikin mashi'arsa. Saboda haka yake cewa yurithuha, Allah yana gadar da ita ya damka ta, man yasha'u min ibadi, wanda ya so daga cikin bayansa. Amma dai ku gane, sai Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin, ai aqiba mai kyau tana gurin waɗanda suke masu takawa ne. Ba haka Allah subhanahu wataala ya ƙara gaya mana cewa Ubangiji ya yi alkawari wa masu imani akan cewa zai taimaka musu da su da manzannin da suka musu biyayya. Inna lanansuru rusulana, inna Allah subhanahu wa ta'ala.
لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
To irin waɗannan bayi Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa zai taimaka musu. Yana daga cikin taimakon da zai musu shine ba su fawa a bayan ƙasa. Saboda haka me ke sa mai imani ya samu izza, ya samu buwaya, shine ya samu takawa. Don lokacin da aka zo aka ce mai imani ya yi imani na gaskiya ya kuma samu takawa, to Allah ta'ala ya ce zai ta bashi taimako. To idan aka duba mafhumul mukhalafa, to idan ko ba yi takawa ba fa, za a samu abin da Allah ta'ala ya alƙawari? To amsa shine ba za a samu. Saboda haka Allah subhanahu wataala yakan ba da taimako ne yayin da mutane suke bin dokokinsa. Yayin da ya zamanto ba a bin dokokin Allah subhanahu wataala, Ubangiji yakan ɗanɗana wa mutane sashin wani abin da suka aikata. Ba wai duka ne yake ɗanɗana musu ba. Allah yana yafe da yawa daga cikin abubuwa na laifi. Saboda haka takawa.
Duniya, a rayuwar duniya. To daga cikin taimakon da yake musu a rayuwar duniya shine ba su fawa a bayan ƙasa, ya raba su da kaskanci, ya raba su da rikita-rikita. Sai Allah yake cewa ba iya duniya ba, wa yawma yaqumul ashhad, haka ranar da shaidu za su tsaya a gaban Allah, to Allah yakan taimaki masu imani. Ba iya nan Allah subhanahu wataala ya alƙawari wa masu imani da kyautata ayyuka da takawa ba. Ubangiji Allah ta'ala cikin suratul Nur ba ya kawo irin wannan bayani cewa yayi alƙawari wa kansa. Wa adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Ya Yanzu ƙarƙashin wancan aya Allah subhanahu wataala yake kara gaya mana wa adallahu alladhina amanu. Ubangiji ya yi alƙawari wa masu imani minkum, daga cikin ku ne ku masu imanin nan. Allah ya ce wa amilus salihati, sannan kuma masu kyautata ayyuka. Me alƙawarin da Allah ya musu? La yastakhlifannakum fil ard. Allah yake cewa sai ya ba su fawa a bayan ƙasa. Allah ya ce masu imani da kyautata ayyuka, Allah zai makana su, ya ba su wani irin fawa a bayan ƙasa, in ji Allah. Kamar stakalafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya ba da fawa ya makana duniya ga wanda suka gabace su masu imani masu kyautata ayyuka. Allah ya ce bayan wannan kuma wali makkinanna lakum dinakum, kuma zai tabbatar da su akan addinin su alladhi talalahu, addinin da ya yarda musu da shi. Saboda haka Allah ya baka ma ya zaunar da kai akan addinin sa, ya baka dama ka yi sallah, ya baka dama ka yi zakka, ya baka dama ka bi umarninsa, ya baka dama ka nisanci hane-hane. To Allah subhanahu wataala ya zaɓe, ya ce zai tabbatar da su akan wannan addinin da ya yarda musu da shi. Allah ya ce ba iya wannan ba, wa yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Allah ya ce kuma zai musanya musu amnan, wani irin aminci, min ba'di khawfihim, bayan tsoro da suke ci. Allah ta'ala yake cewa wani irin bayi ne masu imani masu kyautata ayyuka? Sai ya ce ya abudu ne, su ne wanda suke bauta mini, la yushriku bi shay'a. Allah ce ba su min shirka da duk wani abun shirka. Saboda haka da zarar mutum ya zama shirki, to akwai maganar bautar Allah nan, akwai maganar kuma kyawawan ayyuka, babu wannan magana. Sai Allah ta'ala yake cewa wa man kafara ba'da zalika, amma duk wanda ya juya baya ya kafirce wa Allah bayan wancan imani da kyauta da ayyuka, Allah ta'ala ya ce fa ulaika humul fasiqun. To wannan fasikai ne inji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da cewa ƙasa ne nasa. Ba wanda suka ɗauki cewa aljanna ita ce ake nufi, wai ba wanda suke cewa duniya da lahira garuruwa na Allah. To Allah subhanahu wataala yakan gada da ita ne ga bayi waɗanda suke mana nagarta. Sai Allah ya ce inna fi hadha, lalle a cikin wannan alqur'ani mai cike da fasaha da bayani, la balagan. Allah ya ce lalle akwai abin iso, akwai abin isarwa mai gamsarwa, akwai balaga, amma da qaumin abidin, ga bayi wanda suke abidin, yani amilin, masu ayyuka, ayyuka kuma managarta. Saboda haka shi yasa masu cewa aljanna ta mai rabo ne, to masu rabon su ne masu ayyuka. Ba haka kawai mutum zai ta ayyukan da ba daidai ba, ya yi zina, ya sha giya, ya yi sihiri, ko ta je wajen boka, amma duk da haka tana tunanin cewa ai aljanna ta masu rabo.
Gadon wannan gida na aljanna. Dama aljanna ta suwaye? Aljanna su masu takawa ne. Haka ne? Allah ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Allah ya ce ita wannan aljanna da ake magana a kayanta, ana gadar da ita wa bayi waɗanda suke abidin, yani amili na masu ayyuka. Sai Allah ta'ala ya ce dama can an tattala ta ne wa masu takawa, inda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce masu takawa ku ne da mallakin gidan aljanna. Ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi tsere, ku yi gaggawa a tsakanin ku wajen neman gafarar Ubangiji. Sai Allah ya ce wajen nan, sannan ku gaggauta neman wata irin aljanna, arduha samawati wal ard, faɗin ta ya kai faɗin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Sai Allah ya ce uiddat, an tattala ta ne lil muttaqina, ga waɗanda suke masu takawa, inda Allah subhanahu wataala. Shi yasa duk inda Allah ya yi albishir wa masu imani, to sai ya kawo kyawawan ayyuka ciki. Kalmar aljanna na farko ita ma bushara ce wa masu imani da Allah subhanahu wataala. Ba haka ba ne? Wa bashirul ladina amanu wa amilus salihati janna anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. To ita ma ta suwaye? Allah ya ce ta masu ainihin wato imani da kyawawan ayyuka. To haka ma Ubangiji Allah ta'ala ya yi bishara gurare da dama akan cewa aljannan nan ana bayar da ita ne ga masu aiki. Saboda haka sababin shiga gidan aljanna da gadar da ita akwai imani, sannan akwai aiki. Rahama Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da rahamarsa ne za ka shiga gidan aljanna. Amma me sababi da za ka samu rahamar Allah? Shi ne aiki. Allah ya ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا.
Sai ce
حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم، وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء.
Sai su ce
فنعم أجر العاملين.
Yanzu Allah ta'ala yake gaya mana wasiqal ladina taqaw rabbahum. Allah ta'ala ya ce za a raka waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu. Allah ya ce zumaran ila aljanna, ga sunan jama'a zuwa gidan aljanna, gabansu da bayansu da yanayin wato gefansu duka mala'iku ne suke raka su. Allah ya ce hatta idza ja'uha, har lokacin da suka zo ƙofar aljanna, wa futihat abwabuha, kuma da ba riga an buɗe kofofin aljanna, ba wai sai sun zo za a buɗe ba, an riga an buɗe ta. Wa qala lahum khazanatuha, sai masu tsaron gidan aljanna sai su ce mata, sai su ce musu salamu, yani aminci ya tabbata alaikum, a gare ku, ɗibtu, kun ji daɗin ku, fadkhuluha, ku shige ta, khalidin, kuna madawwama a ciki. Suna shiga sai su fara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Suna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'ima da ya musu. Wa qala alhamdulillahi alladhi sabaqana wa'adahu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sadaka na wa'adahu, ya gaskata mana alƙawarin. Allah ya mana alƙawari cewa idan mun yi aiki zai ba mu gidan aljanna. To yanzu gashi Allah ya ba mu. Saboda haka suke gode wa Allah da ya gaskata musu wannan gidan aljanna. Na tabawwa'u fiha, gashi nan muna zaune a cikin ta, muna ainihin wato walwala a cikin ta. Suna cikin halin jin daɗi, duk da suka ga dama su ci, ga abubuwan marmari sun same shi. Sai Allah ta'ala yake cewa Saboda haka ana shiga aljanna da rahamar aiki, amma sabab shine aiki. Za a shiga da rahama, amma sababin aiki. Duk wanda ya yi aiki ya ce ai aljanna ta mai rabo ne, to ba shi da rabo a gidan aljanna. Saboda haka dole a dage matuƙar ana son aljanna Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji yake cewa wallazina amanu wa amilus salihati la nukallifu nafsan illa
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها، لا نكلف نفسا إلا وسعها، أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار، وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق.
Sai a ce
ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
To yanzu ba yi maganar imani, aka yi maganar aiki. Allah ya ce wallazina amanu, wanda suka yi imani, wa amilu salihati, Allah ya ce kuma suka kyautata ayyukansu. Wani abu sai addinin musulunci. Sai Allah ya ce a aikin la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma kallafa wa rai mu dora mata sai abin da take da iko a kai. Saboda haka sallah idan baka da damar da zaka yi ta a tsaye, sai ka yi ta ne, sai ka yi ta a zaune. Allah ya ce ba mu dorawa kowace rai sai abin da muka ba ta yi. Sai Allah ya ce ulaika ashabul janna, waɗannan su ne ‘yan aljanna, hum fiha khalidun. Allah yake cewa kuma za su dawwama a gidan aljanna. Allahumma ja'alna minhum. Allah ya ce kuma wa naza'ana ma fi sudurihim min ghil, mun zare musu abin da ke cikin kirazansu min gillin, da dukkan wani mugun kulli ji Allah. Dan aljanna baya gaba da kowa, baya hasada wa kowa, bai kyashi wa kowa, baya ganin cewa wani ya fi shi fifiko. Allah ya ce mun riga mun zare musu, babu wani jin haushi a cikin zuciyar ɗan aljanna. Ubangiji ya ce zuciyarsu wanke take ga Allah subhanahu wataala. Kuma bayan wannan tajri min tahtihim al-anhar, Allah ya ce kuma ga ƙoramu suna ta gudu a tsakaninsu, ga ƙoramar ruwa, ga na giya, ga ƙorama ta ainihin nono, ga na zuma. Allah ya ce duk a ƙarƙashi an yi wayari, duka kowanne ya ɗiba ya sha yadda ya ga dama, nasa mallakinsa da Allah ya mallaka masa. Da sun ga wannan ni'ima, wa qala alhamdulillahi alladhi hadana li hada, sai su ce ai godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shiryar da mu ta wannan farki, ta farkin nan da muka samu dama har muka yi aiki, to godiya ta tabbata ga wanda ya shiryar da mu. Wa ma kunna linahtadiya, wallahi da mu ba shiryayyu ba ne, laula an hadana Allah, ba dan Allah ta'ala ya shiryar da mu. Wanda ba haka ba ne, duk wanda Allah ya shirya da shi shine shirye. Shi yasa magabata sashi suke cewa ba a jin haushin wanda ya bata, sai dai a masa addu'a. Shi yasa aka ce ayi wa'azi, saboda rikici ne na rayuwar duniya da za ka zo ka rayu ka bauta wa Allah, aka haɗa ka da kuma wanda baka gani. Aka ce ku rayu guri ɗaya, shi burinsa ya raba ka da Allah, kai kuma burinka ka kaɗe ta Allah, sannan kuma baka gani shi, kuma ce ka kare kanka daga sharrinsa. Saboda haka zai sa ka yi zina, zai sa ka sha giya, zai sa ka yi sihiri, zai sa ka yi bokanci, kuma ba ka ganin sa. Kuma shi kullum ya za a yi ya kwadaitar da kai. To sai su ce ba dan Allah ya shirye mu ba, da mu ba shirye ba ne. Kama abin da muke tuna a rayuwar duniya, laqad ja'a rusulu rabbina bil haqq, haƙiƙa ƴan aiken Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya, sun zo mana da ayoyi, aka ce ga abin da Allah ya faɗa. Sun zo mana da hikimomi, suka ce ya ga yadda za Ya yi shela sai ce an tilkum aljanna, wannan aljanna da kuke gani, uristumuha, an gadar muku da ita ne bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuka kasance kuna aikata. Ba ayyuka ba ne? Wannan kaga ba shi takardarsa a damar sa ma, Ubangiji yake ce shi ma za a ce masa an baka wannan takarda ne saboda ayyuka. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Sai ce Sannan
إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية قطوفها دانية.
Sai a ce
في جنة عالية.
Ai tsalle muje.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Aka ce kulu wa sharabu hani'an, ku ci ku sha, halal ne ku ne, kuna masu jin daɗi, babu kokar hanci. Bima aslaftum fil ayyamil khaliya, saboda abin da kuka aiwatar a kwanakin da suka shuɗe. Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma duk wanda kaga ba shi takardarsa a damansa a filin kiyama, Allah ta'ala ya ce wannan da ya ga result ɗinsa, sai fara kira: ha'umu iqra'u kitabiya, ku zo ku karanta littafi. Ina wani, zo ka ga littafi. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, lalle da ma an gaya mini zan gama da hisabi. Dama tun a rayuwar duniya an gaya min cewa zan gamu da ainihin hisabi. Allah ya ce wanda kaga ba shi takardarsa a damarsa, fa huwa fi ishatin radiya, yana cikin wata rayuwa wacce take yardajjiya, ba irin rayuwar wuta ba, ba rayuwar kunci ba, ba rayuwar wutar jahannama ba, ba na diwa ba, ba na ruwan zafi ba. Shi irin rayuwarsa fi jannatin ali, yana cikin wata aljanna wacce take madaukakiya. Allah ya ce bayan tana ɗaukaki a daraja da gurin zama, amma qutufuha daniya, ‘ya'yan itatuwar da Allah ke cewa daniya kusa suke. Saboda haka ba makata, ba ya zan yi hau, babu ya za a yi waye zama nan, babu shi. Sai Allah ya ce kulu wa sharabu, ku ci ku sha hani'an, halal ku, kuna masu jin daɗi. Me yasa? Bima aslaftum fil ayyamil khaliya, saboda abin da kuka gabatar da su na kwanakin da suka shuɗe. Sai Allah yake gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yadda Alqur'ani yake cike da ainihin fasaha, to kai ma kuma rahama ce ga mutane. Inna fi hadha la balagan liqaumin abidin. Sai Allah ya ce wa ma arsalna, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba mu aiko ka ba illa rahmatan, face rahama ne lil alamin, domin talikai. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama aiko shi rahama ce. Ya zo lokacin da duniya ba abin da ta sani sai bautar gumaka. Larabawa suna bautar gumaka, suna gasashen giya, suna cin mushe, suna fifita cewa ai mushe yankan Allah ne. Saboda haka za a yi ta wawa idan an ci wannan mushe. Amma Allah ta'ala ya kawo shi, Allah ya aiko shi da cewa abu kaza halal ne, abu kaza haram. Da shi suke da gaba da kiyayya. Kowace kabila idan ta fi ƙarfin kabila ‘yar uwata, za ta take ta, za ta lalata ta, za ta kashe ta. Rayuwa ta jahiliya. Allah ta'ala ya kawo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya dinke barakar da ke tsakanin Larabawa, aka ba su ayyuka su shiga duniya su tallata addinin Musulunci. Yanzu wata ƙasa ce ba ta da labarin cewa addinin Musulunci ya bayyana? Akwai ta ƙasa da za a ce ba ta da labarin addinin Musulunci ya bayyana? Me yasa aka samu ne yake baraka har aka yi tallar addinin Musulunci ya je ko'ina? Saboda rahamar da Allah subhanahu wataala da ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ya mana baiwa da shi. Shafi suke cewa kai din rahama, wanda cewa na abin da ka zo da shi ɗin nan bai zama to ba face rahama ce ga waɗanda suke talibai. Da an ce alam, to.
Ka cire Allah subhanahu wa ta'ala, kowa alam, sai dai kowane alam da gurin ɗinsu. Akwai alamin ɗinsu, mu duk gaba ɗaya alam na mutane. Akwai alamin jin, wanda kuma na aljanu ne gaba ɗaya. Akwai tuyo, wanda suke na jikin tsuntsaye. Akwai dawa, wanda suke dabbobi ne. Akwai nabat, wanda suke tsirrai ne. Saboda haka da an cire Allah subhanahu wataala, to kowa yana cikin aljanna. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba a aiko shi ba face ya zama rahama. Shi yasa Allah ta'ala yake gaya mana duk abin da zai kuntata wannan al'ummar tasa, Annabi Muhammad baya so shi. Yace laqad ja'akum rasulun min anfusikum ta'ala.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
Sannan Yanzu da Allah yana gaya mana abin da yake zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Allah ya ce hakika manzo ya zo muku daga cikin ku, ya ku Larabawa, balarabe manzo ba cikin aljanu yake ba, ba ajami ba ne, yana cikin mutane. Sannan kuma manzo ne wanda Allah subhanahu wataala ya fitar da shi daga cikin Larabci, da ba da balarabe manzo min anfusikum. Amma wanda daga cikin ɗabi'arsa wanda ba ku sani ba, azizun alaihi ma alaihi, duk abin da za ku wahala kayansa azizun alaihi, mai masa nauyi. Sannan harisun alaihi, mai kwaɗayin rahama ce gare ku. Bil mu'minina, game da masu imani kuma, ra'ufur rahim. Allah ya ce mai tausayi ne, mai jinkai ne. Kaga Allah ta'ala yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahama ce. Ya zo da Alqur'ani, ya gaya mana abin da yake daidai, ya gaya mana abin da yake ba daidai ba. Da kaga tsarin yadda addinin Musulunci yake, ka san Allah ya so mutane da rahama. Kowace kabila da za a bincika rayuwarta kafin ta riƙi Musulunci, sai wanda ya gane cikin al'ummar ya yi kyamar wannan abin da suke yi. Akwai al'umma wata ƙasa wanda daga cikin malamanmu har ya so ya shirya da shi, ya ce to ya za a yi, wai aure ne za a yi, amma duk wanda za ka aura sai kun zo kun gwada ƙarfi. Saboda haka idan ka fi ƙarfin da ko ka fi ƙarfin ta, to ba za a yi wani auren. Saboda haka za a ba ku ko sati 2, a ba ku ɗaki da komai, a ji a gwada ƙarfi. Ta maka ce a ba ta min ba, to in ƙara neman wata ita ma ku ba ka ba. Ya ce wannan abin ai ba daidai ba ne. Sai ce to malam, za a zo ya aure kwana 2 kuma ya zama to abu ya gagara ne. To kowace kabila da irin nata da sassa, kowace kabila, da wadda babu wani alfahari da za ka yi wa wata kabila. Yanzu Musulunci ya ɗinke magana kabilanci. An aiko manzo ya zama to rahama a tsakanin, kuma haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi ta haƙuri. Duk abin da za a kallafa wa al'ummarsa, manzon Allah baya so. Duk abin da za a kallafa ya fi ƙarfin al'ummar, Annabi sai ya ɗauke wannan kunci. Idan aka zo maganar sallah, Annabi Rabu sallallahu alaihi wasallam in yi yana nafila, da zarar sahabbai sun yi kwaɗayin nafila suna jonawa, Annabi sai ya fitowa. Manzon Allah, mun jira ka jiya, ya ake ko baka fito ba? Ina tsoro kar na ci gaba ne a kallafa al'ummata kuma ya zama a cikin su ba za a samu wanda za su iya. Annabi abin da yasa yake yin wannan. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce ya aiko shi ne domin ya zama to rahama ga mutane. Shi yasa rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallama alkhairi, barin sa duniya ba alkhairi. Da ba ɗauke Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, da duk wani abin da aka yi sai an saukar da doka aka yi. To yanzu ya wanda aka saukar mana din ba kowa ne ke iya. Tun zamanin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabi ya zo ya samu manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce inna shara'il islam qad kasarat alayhi, ni fa dokokin Musulunci na sun yawa a kai, amma ba wai rage nake so ba, ina so ka taimake ni, ya za a yi duk ina ɗauke su.
Sai ba shi ki guda ɗaya, ya ce ka je kai karɓe shi. Ya ce ka je daga yau la ya zalu lisanuka rataban min dhikrillah. Ka je ka kullum harshen ka yana ɗanye wajen ambaton Allah. Ya ce duk abin da aka dora maka za ka samu damar da za ka yi shi. Wannan sahabi ne ba. To ya mu ba yanzu ya abin da aka dora mana a ce ka kiyaye idonka, ka kiyaye maganganunka, ka kiyaye kunnenka, ka kiyaye hannayenka, ka kiyaye kafofinka, ka kiyaye abin da za ka sa a cikinka, ka kiyaye tufafin da za ka saka, ka kiyaye matarka, ka kiyaye ɗanka, ka kiyaye iyayenka, ka kiyaye lamarin ainihin wato abokananka, ka kiyaye na makwabtanka, ka kiyaye harkar kasuwancinka, ka kiyaye masa alfarma abokan kasuwanci. Yanzu ya kusa biyar muka yi to iya wannan da muka yi da ana iya kiyayewa. Ga sallah ka kiyaye ta. Wata ran da zarar jabal ya ba yawa, ruku ma ba ka yin gare. Wata rana kana ƙoƙarin za ka tsaye da sallah, ga Iblis kuma yana ƙoƙarin ya bata maka sallah, sai ya bujuro maka da haja. Saboda haka Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallama rahama. Allah ce ya aiko shi ya zamanto rahama ne a gare mu. Ubangiji Allah subhanahu wataala yi biyar in ta ne ya biyar. Kul inna ma yuha ilayya, inda Allah subhanahu wataala.
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟
Sai ce fa in tawallau.
فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون.
Innahu
إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
Karasa sura.
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قل ربكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Yanzu Ubangiji Allah subhanahu wataala yana gaya wa Annabi Muhammad, yana umartarsa cewa ya faɗa wa mushrikai masu masa izini. Wani sanda sun ga Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallama bai da izini da ba sa masa. Yanzu wannan ya kai shi ya za a yi ko mutumin da yake ba shi da kuɗi? Yan duniya ne. A rasa wanda za a yi ko sai mara wanda ta shi ba shi da bayi. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ko ka gaya musu. Allah ya masa umarni ya ce ka gaya musu cewa inna ma yuha ilayya, ni fa duk abin da nake gaya muku ba ni na kage shi. Wahayi yake mini, kuma daga cikin abin da yake mini wahayi, annama ilahukum ilahu wahid. Allah ya ce da gaya muku cewa abin bautar ku abin bauta ne guda ɗaya, shi ne Allah. Ya saboda haka Allah da ya ce a bauta masa bai haifa ba, ba kuma haihuwarsa aka ba yi da allolin ku ba. Saboda haka allolinsu akwai lokacin da suke rashin lafiya, akwai lokacin da za su ke sun yi cin abinci ko ba ci suke yi ba. Sannan allolinsu ba sa ko motsi, saboda haka sandare suke. Amma shi Allah abin bauta shi kadai yake. Fada kuma so Allah ce ga mu za ku miƙa wuya wa Allah. Allah ce isa musu da sako, in sun miƙa wuya to sun tsira. Amma fa in tawallau, idan kun juya baya, ai kada kuma da auku ilai kuka bar abin da na yi kira zuwa gare shi. Fa kuka ce adantum ala sawa, ina shaidanta muku da abin da kuka sani, da abin da yake zai daidai tsakanin mu shine al'amarin yaki. Kun san shi, na san shi. Saboda haka a take ina gaya muku cewa lalle idan kun juya baya, abin da ke tsakaninmu da ku shine za a bar. Sannan kuma yana tabbatar muku da cewa aiki na ba irin aikin ku ba ne. Aiki na shine in kada ta Allah subhanahu wa ta'ala. Aikin kuma shine ku bauta An bayyana ko kuma nesa yake. Shi ne ma tu'adun, abin da aka alƙawarta. Idan ku karyata, akwai azaba. Idan ku karyata, akwai kiyama. To wannan kiyamar ban sani ba kusa take ko nesa take. Shi yasa Allah ta'ala yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, musulunci ba kayan sauƙi ba, aljannar Allah ba kayan sauƙi ba. Shi yasa idan har suka ce za su zauna a ƙarƙashin ka, ba za a yi yaƙi ba, to ka yarda da wannan. Su biya jizya, su biya haraji. Idan sun biya haraji, to magana ya kare, su ci gaba da zama haka, saboda musulunci kaya ne mai tsada. Shi yasa Allah ya ce kar ma a tilastar da kowa ya shiga musulunci. Allah yana buƙata kowa ya musulunta da ra'ayinsa. Shi yasa ya ce la ikraha fid din. Wannan dalilin?
لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي.
Allah ya ce la ikraha fid din, babu wani magana tilastarwa cikin addinin musulunci. Me yasa ba za a tilastarwa kowa sai ya shiga musulunci ba? Saboda kad tabayyana rushd min al-ghayy. Allah ya ce hakika shari'a ta riga ta bayyana min al-ghayy, daga barna. Duk wani mutum yanzu a rayuwar duniya ya san dai, ya san abin da ba daidai ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an zo an nemi fatawa game da me yake cewa al-ism. Ne kenan na zo yi tambaya, me yake cewa zunubi? Annabi ya ce ka zo kai tambaya me yake cewa zunubi? Istafta kalbaka, ka je ka tambayi zuciya, za ta gaya wa. Shi yasa duk abin da za ka yi shi kana koye, ba ka so wani ya sani. Idan dai ba wai kunya ce take hana ka ba, a'a, rashin aminta da wannan abin da ka bashi. Saboda haka ba magana tilastarwa. Ubangiji ya ce innahu, shi wannan da nace abautawa, ya alamul jahar min alqawli, ya san abin da aka bayyana min alqawli, na maganganu, wa ya alamu, kuma Allah yana sanin ma taktumun, duk abin da kuke koyi da shi. Saboda haka ko ku bayyana ko ku ɓoye, Allah ta'ala ya sani. Wa in adri, yani ma adri, amma ban sani ba. La'allahu fitnatun lakum, sai wannan abin da Allah ta'ala bai fitar da ku daga cikin sa ba, sai jarabawa ku. Wani jarabawarsa ya mutu baya cikin addinin musulunci, wannan ba fitina ba. Wani ya yi ridda ya bar addinin musulunci, wannan shine jarabawarsa. Wa mata'un, kuma Allah ta'ala wa kila yana jiyar da ku daɗi ne ilahin har zuwa ɗan wani lokaci. Qala, a ruwayar mu ta Hafs da aka saba da ita mafi yawa, na ci kira da saboda ita ne a gaba da ba, amma kira a ranar ma da ya na warashu me yake? Wa kul, kul, ka gaya musu. Amma ruwayar Hafsa ƙala, sai aka shafe ainihin wato fa'ili. Wane ne aka shafe? Shi ne Annabi Muhammad. Qala rasul, sai annabi ya gaya musu, rabbi hukum bil haqq, Ubangiji na ya yi hukunci da gaskiya. Amma wannan kira'a qala, sai Annabi Muhammad ya ce rabbi hukum bil haqq, wannan shi ne ake hasbin wannan fa'ili. Wa kul, ka gaya musu, kuma umarni ne kamar yadda ya karanta. Wa kul, ka gaya musu, rabbi, Ubangiji na hukum bil haqq, zai yi hukunci da gaskiya ranar kiyama. Kuma ya gaya muku wa rabbuna arrahmanul musta'an, shi Ubangiji mu shine mai rahama wanda ake neman taimakonsa, alama ta sifon, akan abin da kuke siffatawa Allah cewa yana da ɗa. Ba sun ce Allah yana da ɗa ba? To Allah ta'ala yake cewa ya tsarkaka daga wannan lamarin. Idan ba dan Allah subhanahu wataala yana kontrolin sama ba, Allah ya ce da ta rubuta. Kalma ɗaya da ake faɗa wa Allah cewa Allah yana da ɗa, ya haihu, Allah ya ce sama ta kusa da rubutu, ƙasa ma kuma ya rufe wato kyakkece tsarinsa gaba ɗaya ya fita cikin hayyacinsa, saboda an kira Allah subhanahu wataala akan cewa yana da. Ba ka bari? Allah subhanahu wataala ya ce ka gaya musu, idan sun gaskata ka shi kenan. Wa in kazzabuka fa qul li amali wa lakum.
وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم، أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Allah ya ce wa in kazzabuka, bayanin da aka ce kai ta gaya musu ɗin nan, ni wahayi yake mini Gaya muku cewa Ubangiji na ɗaya shi ake bautawa. Ka gaya musu kuma cewa abin da kuke mini yan ciki a kayi ban san lokacinsa ba. Kuma ka gaya musu cewa Ubangiji na ya san abin da yake bayyane, ya san abin da yake koyi. Kuma ka gaya musu watakila wannan abin da aka jarrabe ku da shi fitina ce a gare ku, domin in kun mutu a kayi ba kuma ku ta jahannama. Ka gaya musu cewa kuma Ubangiji na zai hukunci da gaskiya. To idan ka isar musu, wa in kadzabu ka, in ma sun karyata ka, fa kul, ka gaya musu, li amal, ni aiki na a gare ne yake, za a saka mai da nan tashin alkiyama. Wa lakum amalu, ayyukan kuma a gare ku yake. Antum bari'una mimma a'malu, ni na san kun yi baran baran da abin da nake aikata. Wannan sallar wani yana ganin kawai aikin banza ne. Wani ya mallaka da sallar ka ne yana ganin kawai shirme kake. Azumin nan da kake yi, wani ya mallaka da shi yana ga kawai shirme kake. Saboda haka ka gaya masa cewa ni na sani ba kai ba addini na, ba kai ba dokokin da aka yi kallafa mini. To ni ma haka ne, wa ana bari'un mimma ta'malu, ni ma na barranta da duk abin da kuke aikata. Saboda haka mun zo ƙarshen wannan sura ta Suratul Anbiya, za mu shiga sabuwar sura da abin sura idan Allah ya gobe. Saboda haka a yi haƙuri a wajen takaitattun bayanai da za a gabatar kafin a sallami kowa. Saboda haka kowa an hana shi tafiya sai mai uzuri mai ƙarfi. Haka ne shugaba? To shugaba ya yi sai, to shugaba ya sai. Abin da muka faɗi ne, ya Allah ka mana tarayya cikin ladansa. Ya Allah, kuskure da muka yi, Allah